Sha'awa da zai tara abin duniya saboda sha'awa, da wannan sha'awa ɗaya zai je ya sadu da iyali, ana samu karuwa. To, shi kuma hankali shi ne mai kyau. To sai Allah yake cewa to ma ya tana kun min hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi wannan hankalin wato shi ne yake da network tsakaninsa da fadar Allah, da shi ake magana. Shi ya sa dabbobi ba ɗora musu taklifa ba, taklifi ba, saboda mai saboda ba su da hankali. Kai ɗan adam, mu ɗan adam da aljanu, mu da Allah ya ba mu hankali, saboda haka Allah yake magana da mu don muna da network, da shi ne wannan hankali da zai je fadar Allah ya karɓo sako daga fadar Allah ya kawo duniya ya ake da shi. To shi yasa shi wannan hankali da shi Allah ke magana, idan mutum bai da hankali ba a magana da shi a shari'a. To shi wannan hankalin sai shaiɗan sai yake wa Allah, yake wallahi sai na halaka Annabi Adamu da ‘'ya'yansa da zuriyarsa ta ko ta ina, ta gaba, ta baya, ta hauni, ta dama, ta sama, ta ƙasa. Zan zo da ƙofofin da ba sa tsammani, sai na halaka su, na lalata su. To daga cikin wannan ƙofofin jama'a wanda shaiɗan ya zo yake so ya halaka Annabi Adamu, sai ya taho wajen hankalin nan kai tsaye. Wajen hankalin nan kai tsaye ya taho, saboda idan ya zare hankalin nan, to za ciki da kwaɗayi ba na sha'awa za su ci garin su ba babbaka. To shi ne Allah yake ce mana: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Kenan daga cikin hanyoyin da ya biyo ya koya mutane shan maye, shan giya da shan ƙwaya da shan wiwi da shan abin da ya sa mutane maye, saboda ya zare hankalin nan don ya san ya zama zai yi control ɗinka inda ya ga dama, ya yi abin da ka ga dama.
Ko ina ka tsaya daidai ne.
To saboda haka muna gode wa Allah da ya yi mu cikin almajiran Shehu Ibrahim Shehu Tijjani radiyallahu anhu, da ya zama wannan hankalin namu an kiyaye mana shi.
Ko ina ka tsaya daidai ne.
An ce kada mu sha taba ma kwata-kwata. Taba ma haramun ne wajen Batijjani. Duk almajirin Shehu Tijjani, duk Batijjani, taba haramun ce irin haramcin giya a kai. Saboda ne, saboda a kiyaye wannan hankali, an ga cewa ta nan ne shi kan zai. To mun gode wa Allah kan wannan. Sannan Allah ya yi mu cikin almajiran Shehu Tijjani, muridansa, ya zo ya sa mu cikin failar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya zaɓa mana annabawa sai da ya tantance, ya kirje, ya darje, sai da ya zaɓa mana annabi, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya sake zaɓa mana waliyi sai da ya tantance, ya kirje, sannan ya zaɓa mana shi ne Shehu Tijjani, wanda kowane waliyi tun da aka yi kasa har ba aka sa ta nade, babu wali kamar Shehu Tijjani. Sannan da Allah ya tashi babu cikin sahabban Shehu Tijjani, sai da ya zaɓa mana wanda ya fi kowa, shi ne sahibul faida, Sheikhul Islam, Maulana Shehu Ibrahim Inyass, radiyallahu anhu. To da haka to me muka yi wa Allah da ya ba mu waɗannan duka? Wallahi ba mu masa komai ba, saboda haka ba abin da ke mu sai godiya a koda yaushe, kuma da kiyayewa. Da kiyayewa. Wani mutum da rubuta yana cewa kiyayewa ya fi samun wahala. Shi yasa kake gani idan mutum mai arziki ya rasu ya bar dukiya mai yawa, bayan shekara 2 ko shekara 5 in ka dawo gidan sai ka samu babu, sai ya gama abin da ya sani. Saboda me? Saboda shi ya san wahalar da ya tara kayansa ya kiyaye shekara da shekaru, amma da ta fara har wanda ba san wahalar dukiyar ba sai ta lalace. Saboda haka kiyaye mu almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in halaye irin na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in aiki tare da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in mu'amala irin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wannan ne zai tabbatar da mun cikakkun wato almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wani ya tambaye ni.
shekaran jiya cikin yan jarida yana cewa yau mu wannan maulidi ne sai Ibrahim radiyallahu anhu. Yake masa da ne maulidi a na farko dai tabbatar da jaddada samun ma'ana soyayya ta Shehu Ibrahim da ke zukatanmu. Saboda mu ƙara samun kusaci da shi a Shehu Tijjani da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara Allah. Saboda duk wanda ka gani a nan, wallahi da ba masoyi ba ne ba zai zo ba. Kuma duk wanda aka gayyata, in an san ba masoyi ba ne ba za a gayyace shi ba. To saboda haka soyayya ita ce ta kawo mu nan. Kuma ita soyayya nan ita ce komai. Ita ce komai da take samun komai. Kamar yadda muka faɗa, duk abin da Allah ya mana, ai soyayya ce ta sa ya zaɓe mu ya ba mu. Ba wahala muka ya ba mu. To saboda haka muka kankame waɗannan bayin Allah, muke riƙe da su, suka zama mana tsani zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai fara Allah. To saboda haka mu kiyaye, don haka kada mu zama, idan gata ta yi wa yaro yawa, to za ka ga ya san da ya zama wani gaula gaula haka, wani babu babu, saboda gata ta yi masa yawa. Saboda haka mu kiyaye, shi kawai ya wayi gari ya gan shi, ko kuma yaro ya tashi ya ga dukiya a gidansu bai san wahala aka tara ba. To gatan da muka samu kanmu kenan a ciki na kasancewar mu wato almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shi yasa ake samun waɗansu daga cikin mu suna maganganu irin na wauta, irin na wawaye, irin na gaɓaye, saboda ba su san su suwaye ba ne, ba san waye Shehu Ibrahim ba, ba san ko waye ya ta wurin da suke ba. Saboda haka kana almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wallahi ya ishe maka komai. Kana muridi, ba sai ka zama muƙaddami ba, ba sai ka zama wani, kana muridi kawai ya ishe ka. Saboda haka ayyukan banza, duk masu faɗawa ayyukan banza na haramu, cewa ba haram, to ba almajiran Shehu ba ne, ba ma musulmi ba ne.
kawai dai network ne yake
Duk wanda ya ce ba haram, ba haram, to wannan ya zo ya sabanta imaninsa, za a ga yadda zai sabanta imaninsa, ba magana ba su kana da shi da shi. Radiyallahu anhu. An masa aikin ido, yake bai sa masa allura ba zai ta haka ba zai tsarinsa, a gaya mana wa'azinsa, a gaya mana karance-karancensa, a gaya mana taimakonsa, a gaya mana dukkan halayensa da mai ɗauke da kawai da rayuwarsa. Saboda ne, wannan zai ba mu natsuwa da jin daɗi da nishaɗi. Saboda ana mutum sai, sai sa ga gado duk yana da rana, oyo, oyo. To lalle lalle ku tanaji tsaraba, a kuma in kana koma gida ba tsaraba, to za a yi maka oyoyo. To shi yasa ake so abu na ƙarshe da za mu ɗauka na wato maksudin maulidi Shehu Ibrahim da ma maulidin Annabi, duk maulidi da za mu je, shi ne wannan tsaraba da za mu koma da ita gida, wanda za ta mana amfani. Shi ne halayen Shehu nan da ayyukansa da wa'azinsa ake so mu ɗauka mu koma gida mu canza rayuwarmu daga jiya zuwa yau a samu bambanci. Don Allah ya nuna kan hankali, a lafiya ya da hankali, mu kama Allah, mu kama Shehu Ibrahim. Su ne gaskiya, su ne gaskiya, su ne hanyar, wannan hanyar su ta gaskiya. Allah ya mana komai, ba abin da muka rasa, Allah mun gode masa. Saboda haka da Allah na yi jama'a, kada a yi wasa, a kiyaye a wannan zikiri yana kama don mu gyara zuciya, a wanke zuciya. Allah yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna kulli shay'in saqala wa saqalatu qalbi dhikrillah. Kowane abu yana da magogi, yana da burosh, yana da soso da ake wanke shi da shi. Ita zuciya, magoginta, sosonta, burosh ɗinta da ake wanke ta da shi, to la ilaha illallah. To sai za su ba mu wannan zikiri don mu wanke zuciyarmu saboda mu samu sauƙin isa fadar Allah. Saboda zuciya ita ce kaɗai take zuwa inda Allah yake. Ba a zuwa wajen Allah da mota ko da jaki, balle da jirgin ko da jirgin sama. Amma zuciya ita ce take zuwa inda Allah yake. Kamar yadda sai na Annabi Ibrahim ke cewa, Min zahibin ila rabbi sayadini, sai kuma Allah yake cewa yake zai je wajen Allah, ya Annabi Ibrahim. Sai Allah yake ga Annabi Ibrahim yake zai je waje na ya faɗo. Yadda na ba da umarni a gudu a waje na fa gudu ne layi, to Annabi Ibrahim ya bi umarni na ya taho waje na. To kuma wani da mai Allah, Allah da me ya zo, da ya taka ya zo, da ya hau ya zo, kuma ina kake da za a same ka? Yake ja rabbahu bi qalbin salim. Annabi Ibrahim ya zo waje na ne da zuciya wankakka. Kana son to wannan shi ne amfanin zikirin da Shehu Tijjani ya bamu.
Eh, ya dawo yau, amma yana
Saboda haka Allah kada mu wasa da wannan abin da Allah ya bamu, kada kuma mu yarda mu biyo duniya. Duniyar mu tana nan, addinin mu na nan, dole sai muna yi a duniya sannan za mu je lahira. Nan ne za mu shuka, nan ne can ne lahira za mu je mu shuka. To da kada mu yarda a wani wasa da ɗariƙar mu, kada mu yarda a rarraba kawunan mu, a haɗa kawunan mu, mu zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, duniya su ji tsoron mu, maƙiyan mu su ji tsoron mu, su san cewa lallai ba za su Ibrahim ba maganar wasa ba ce. A kada su da wannan wurin, ko jama'an da suke waje, wannan stadium ɗin sun fi ma da suke cikin wannan stadium ɗin yawa.
Gaske.
Saboda maƙiya sun sa mu gaba daga waje da ɗariƙa, masu tsara ɗariƙa su gana da su ana ba su sa'a ba. Kuma akwai masu cin ɗariƙa ta ciki wanda suke sa rigar ɗariƙa saboda biyan buƙatar su. To ba ma tare da su kuma an yi su. Saboda Shehu Ibrahim ya ce a daular Tijjaniya akbaru min dawlatin Najeriya. Gwamnatin Tijjaniya ta fi gwamnatin Najeriya ƙarfi da faɗi da mulki. Yake saboda haka in dai kuwa daular Tijjaniya ta fi daular Najeriya da ƙarfin mulki da ƙarfin da mulki da faɗi da yawa, to ina ko da wani mutum shi kadai zai ɗauki Tijjaniya ya sa ta a junki? Ba zai yi ba. To Tijjaniya ba ta sayarwa ba ce. Tijjaniya ba kai kasuwa ba, balle wani ya zo ya taya. Tijjaniya ba ta sayarwa ba ce. Saboda haka ta fi ƙarfin shiga a jikin wani saboda mulkinsa, ta fi ƙarfin shiga a jikin wani saboda kuɗinsa. Tijjaniya kayan Allah ce, Allah ne ke kare kayan sa. Muna gode wa Allah, Allah kiyaye mu, Allah karfafe mu, Allah bai ta mana. Da ƙarshe muna isar muku da godiya ta Khalifa Shehu Ibrahim Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, da yake aiko da ba gaba ɗaya godiya na jana'iza da aka je ta Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, da kuma taziya da aka je, da kuma addu'o'i da aka yi a zawiyoyi da masallatai da makarantu cikin ciki da wajen ƙasa. Yake duka ana yi kowa godiya, kuma kowa duk wannan jama'a ce da dama ce da za mu zo mu taru gaba ɗaya da ku, saboda mu ma mu yi taziya. Taziya ce ba mu ya wuce za a yi wa taziya ko a Najeriya ko bai ba, taziya ce ta kowa da kowa ce. Saboda haka muna muku taziya saboda mutum a rubutu, ko muna kira kada mu saki hanyarsa, hanyarsa da ya rawa kai, kada mu kuskura mu yi wasa da ita. Shi ba yana kira zuwa kansa ba ne, yana kira zuwa Shehu Ibrahim. Ko duk wanda ya kira zuwa Shehu Ibrahim babu kamar shi. Kuma ya ce bai da abin da yake da shi, ko ya ce Shehu Ibrahim, ake Shehu Ibrahim yake. Kuma ya gama nashi, saura mu yanzu. To daga ya rage namu, ko mu bi hanyarsa ko mu kauce. Allah ya kiyaye mu, Allah bai zuwa, Allah bai zuwa sahaba. Kuma kada mu zama, kada yan boko ko yan siyasa su fi mu wayo, su fi mu sanin me Tijjaniya. Suna cewa Tijjaniyar da ba Shehu Ɗahiru Bauchi, an zuwa suna da zuwa nan.
Gaske. Yake.
Yan siyasa suna ba duk Tijjaniyar da ba Shehu Ɗahiru Bauchi, to zuwa nan ya sunanta.
Wannan haka yake.
Wato damfara ce. Saboda haka mu riƙe juna, mu riƙe juna, Allah ta kiyaye. Allah saka ba alheri. Muna gayyata, muna gayya Ta Fatiha ɗaya, ta Fatiha 10, Qul huwallahu 11, Ayatul Kursi 10 gare su. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ba wa albarkacinsa, Allah ya bar masu hanyarsa, Allah ya kiyaye mu sharrin makiya. Masu cewa zai tafi su maganin yan Tijjaniya, to ga su ga Allah. Masu cewa zai tafi kuma albarkacin ɗariƙa, a lallaba shi ya tafi saboda cin mutuncin makaranta Alƙur'ani da tsangayu, to ga mu ga su ga Allah. Allah ya mana maganin su. Fatiha ɗaya, Fatiha 10, Qul huwallahu 11, Ayatul Kursi 10. Baƙinmu da suka zo, Allah ya sa ya yayin da sun kawo su lafiya, Allah ya da su lafiya. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa alheri. Duk wanda suka tsaya cikin wannan sha'ani, Allah ya saka masa alheri. Halifan Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda ya tsaya har ya zo ɗauko halifa, ya ɗauko shi daga Kaulaha, cikin dare, to wanda shi Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi. Duk wanda suka ba da godiya da gudunmawa, Allah ya taimake shi. Duk wanda suka zo da Allah ya bai su gidajen su lafiya, duk bukatun su manya manya da ƙananan bukatu, da na kusa da na nesa, da wanda aka tuna da wanda aka mance, duk bukatun Allah ya biya mana. Allah yana da komai, ba abin da bai da komai. Mu kuma ba mu da komai, muna buƙatar komai. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Duk musibar da kuke gani da bala'o'i da cututtuka da tashe-tashen hankula, wallahi mu ne muka canza sai Allah ya canza mana. To mu gyara mu koma ga Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukake mu, Allah ya saka kowa da alheri. Daga ƙarshe, inda akwai wanda bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba, ya gada ne wajen baban shi, bai karɓi tashi ta kanshi ba, to muna gayyatar shi ya karɓi tashi ta kanshi, saboda tashi ta kanshi ita ce za ta taimaki iyalansa da 'ya'yansa da maƙwabtansa da surukansa gabaki ɗaya. To wanda suke so karɓi ɗariƙar Tijjaniya su ɗaga hannu, wanda ba su karɓa ba, masha Allah. Za mu ɗaga hannu mu gane. Wanda ba su taɓa karɓa ɗariƙar Tijjaniya ba, su karɓa, za ta musu amfani a duniya kafin lahira, balle lahira. Da na farko, ɗariƙar Tijjaniya duk wanda ya karɓa ba a so ya fita, ba a so ya bata, saboda ana so ya je ya ta duniya ne, ya je ya ta lahira. Na biyu, wato saboda cikawa da imani, an yi za mu sa cika da imani, to ina so ɗariƙar Tijjaniya ta ɗau ƙari masu cikawa da imani. Na biyu, wanda ya karɓi Tijjaniya ba zai haɗa su da wata ɗariƙa ba. Na uku, a wasu ɗariƙu suna da kyau. Na uku, zai da karɓi Tijjaniya ba zai je ziyartar wani wasu wanda suke ɗariƙar Tijjaniya, amma yana son yana girmama su. Na huɗu, mutum da karɓi Tijjaniya zai kula da sallah a masallaci a cikin jama'a, amma ban da masallacin masu yaƙi da zagin bayan Allah, masu kafirta musulmi. Na biyar, wanda karɓi Tijjaniya zai girmama iyayensa, in suka zo zai musu biyayya. Na shida, wanda karɓi Tijjaniya zai kula da wazifa da cikin zuwa cikin jami'i. Na bakwai, wanda ya karɓi Tijjaniya to ba shi ba shan taba kamar yadda muka fara faɗa cikin wannan. Wanda suka ɗaga hannu, za ku iya ɗaga hannu mu gani? Za ku iya? Za ku iya? To ba mu da yake so Tijjani, da yake so Tijjani, Allah ya kama hannunku, Allah ya riƙa muku, ku samu da ku ko abokan ku ko malaman ku ya ku dace da na ku da zuwa da kuke zuwa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.